Ku yi subscribe a shahararren tashar mu mai suna Ozuk Entertainment don more nishaɗi.
Aboki, kaga aboki, aboki, kaga aboki. Aboki na ƙwarai shi ke sharanka kuka, idan ka shiga matsala sai ya taimake ka. Daɗi ko wahala ba su sa ya barka. Wannan shine aboki. Aboki, kaga aboki. Aboki, ya ka abokina.
Gyara kintsi da kyau.
Barka dai.
Barka da fitowa. Gyara kintsi da kyau.
Barka da fitowa.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe.
Alaikum salam.
Allah taimake ka.
Barka dai.
Ranka ya daɗe.
Barka da zuwa.
Ranka ya daɗe, barka da yamma.
Barka da zuwa. Malam.
Ina gajiya?
An zo lafiya?
Yaya jama'a?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla, barka da zuwa.
Ranka ya daɗe. Ƙara na kawo.
To, Malam Naziru, ƙara kuma ka kawo?
Ƙara na kawo, ranka ya daɗe.
To, subhanallah, ƙarar wa kuma?
To, wataƙila ranka ya daɗe ka san abin da ya faru tsakanina da Alhaji Mati.
Eh.
Alhaji Mati na je na shiga matsuwa, na kai masa jingina gidana.
To.
Muka yi magana da shi akan naira 700,000.
Eh.
Ya ranta mun.
Haka.
Ya karɓi gidana, in Allah ya hore mun zan rinka bashi duk wata.
Duk wata.
A hankali a hankali na biya shi kuɗinsa.
Eh.
To ina biyan kuɗin nan ba na biya ba.
To.
Wallahi tallahi, Allah ya taimake ka, ina gida. Kawai sai na ji bawan Allah na ya zo yana buga mun ƙofa kamar zai balla mun ƙyauren gida.
Subhanallah. Subhanallah.
Kamar yaƙi.
Haka kuka yi?
Na zo na fito na same shi, na ce to lafiya? Yake ne wai ya zo kan maganar kuɗaɗensa.
Na ce to ai ina biyan kuɗinka.
To.
Cikin kuɗin da kake bi na, cikin 700,000 na baka 500,000. Abin da ya rage, ranka ya daɗe, ai kaga saura dubu ɗari biyu ko?
Saura 200,000.
Ai sai ya ce shi wannan zance ma kwata kwata bai san shi ba.
Subhanallah.
Saboda haka shi gidana ma zai sai da shi.
To wannan.
To na ce to ni wannan maganar ba za ta yi tsakanina da shi ba sai na zo na sanar da kai.
To hakan ma da kai yayi kyau.
Domin ku ne iyaye, ku kuka san hanyar da za ku bi a samu maslaha kan wannan al'amari.
To kai ma kayi kyan kai. Kayi kyan kai ma Naziru. To yanzu wannan abun da za a yi, za mu samu mu tura a je a gayyato mana shi zuwa fada domin a san yadda za a shawo kan lamarin.
To ranka ya daɗe.
To shine sarkin fada.
Gaskiya ne na.
Ya kamata a je a gayyato mana Alhaji Mati.
Yanzu ko ranka ya daɗe.
Yawwa, a gayyato mana shi. Ce ina kiransa da gaggawa.
Yanzu yanzun nan.
Yawwa.
Wallahi ranka ya daɗe, kamar yaƙi.
Ba matsala, za mu san yadda.
Gagagam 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 haka ya rinka buga.
Kai ma kayi kyan kai da ka kawo shi.
To ba na son fitina ne. Wanda ka zo gurin iyayen ƙasa su za su warware wannan matsala.
Kai ma kayi kyan kai, za a kira shi.
Yawwa.
Za mu san.
Aboki kaga aboki, aboki kaga aboki, aboki na ƙwarai shi ke sharanka kuka idan ka shiga matsala sai ya
yadda za a yi. Alhaji Mati, ka ji dukkan abin da ma Naziru ya faɗa a kanka?
Na'am.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na ji dukkan maganganun da ya zo ya faɗa.
To kai me maganar ka a kai?
Duka abubuwan da ya faɗa, ranka ya daɗe, ni ban ma san da su ba.
Ilaha illallah.
Maganar kuɗi
To baka san da su ba?
Sallallahu.
da ya ce yana kawowa, ni ban san wannan maganar ba.
To maganar rancen kuɗi kuma, maganar jingina kuma fa?
Kwata-kwata. Maganar jingina tabbas ya karɓi kuɗi, ya bani takardun gida. Amma maganar yana kawo kuɗi, kwata-kwata ni ban san da su ba.
To.
Ban san da su ba.
To baka san yana kama kuɗi ba.
Wannan haka yake.
To yanzu kai ma Naziru ka ji abin da ya faɗa. Shin kai kana da wata shaida ne ta cewar kun yi haka da shi?
To, ranka ya daɗe, ni shaida ta Allah. Sai kuma Musa Bijilanti, a gabansa aka yi komai. To, ranka ya daɗe, ni shaida ta Allah. Daga Allah sai ni, sai shi, sai Musa ɗan Bijilanti.
To.
Da su da mu muka, da ni da Musa ɗan Bijilanti muka same shi.
To.
Muke zuwa muke kai kuɗin nan. Mu biyu. Duk sanda zan kai kuɗi sai mun tafi da Musa ɗan Bijilanti.
To.
To ranka ya daɗe, shi da yake maganar Musa ɗan Bijilanti. Musa ɗan Bijilantin nan fa abokinsa ne. Ta yaya za a yarda da shi cewar suna kawo min kuɗi? Kawai wannan sun haɗa baki ne domin a cuce ni.
Ba ka ce sun haɗa baki ba, so muke To, yanzu kai Alhaji Mati,
Tuba nake yi. Ranka ya daɗe.
za ka iya rantsewa akan wannan maganar da yayi?
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe. Wallahi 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 na yi ma rantsuwar ɗan musulmi. Bai taɓa kawo min wani kuɗi na cewar wai gashi ya kawo min kuɗi biyan bashi ba.
Bai taɓa kama ba.
Bai taɓa kawo min ba. Na rantse maka.
Bai taɓa kama ba wannan zance.
Bai taɓa kawo min ba. Wallahi ranka ya daɗe. Bai taɓa kawowa ba. Ka ji na rantse ma ranka ya daɗe.
Alhaji Mati, dakata ka tashi ka ba mu. Tashi ka ba mu guri.
Tuba nake ranka ya daɗe.
Tashi ka ba mu guri.
Tuba nake ranka ya daɗe.
Tashi ka ba mu guri.
Tuba nake ranka ya daɗe. Kai, ɗan Lami, kana ina ne?
Tashi ka ba mu guri.
Zo mu tafi.
Tashi ka ba mu guri ka tafi.
Zo mu tafi.
Ranka ya daɗe.
Imam Naziru.
Ka ga rashin tsoron Allah.
Gaskiya.
Wai mutum in rantse da Allah akan gaibu akan ƙarya. Wallahi, wallahi, asabe ni. Wallahi duk sanda zan kai kuɗi, da ni da Musa ɗan Bijilanti muke kai masa.
To.
Kamar yadda na gaya ma tun farko.
Shi wannan dama an saba kawo mana ƙararsa.
La ilaha.
Amma dai za mu samu mu gano bakin zaren.
Alhamdulillah.
Za mu samu mu gano bakin zaren. Amma Malam Naziru, shi ma Naziru za mu san yadda za a ɗauki doka ƙwara a kansa.
Inna lillahi.
Saboda wannan dama mun san halinsa ne a kai.
Inna lillahi.
Ba yau aka saba kawo mana ƙararsa ba.
Inna lillahi wa inna
Za mu san yaya.
Ba komai.
Amma dai kai ma ka yi kuskure da kuka yi abu Tun farko ba ku yi shi a rubuce ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu wata shaida da aka Ya kamata abu kamar jingina gida dai da kuka yi, ya kamata a ce da rubutu da shaida, ko kuma a ce tun farko ka zo nan fada an yi maganar nan.
Gaskiya ne, ranka. Gaskiya ne.
Kaga ba zai zo ya kawo mana complaint ce ba a bashi kuɗi ba.
Ai ranka ya daɗe, kuskure an yi shi. Lokacin da buƙatar kuɗin ta zo mu, ido na a rufe yake, kuɗin nake buƙata.
Haka ne.
Kuskure dai an yi shi, sai dai nan gaba kuma a kiyaye gaba.
Nan gaba dai za a yi a kiyaye gaba.
Insha Allah.
Za mu san yadda za mu shawo kan bakin zaren matsalar nan.
To na gode ranka, na gode. Allah saka da alheri.
A daɗa kiyaye.
Na gode, Allah saka da alheri. Allah ya taimake ka, zan koma.
To shi ke nan, gaida gida.
To madalla, madalla. To ranka ya daɗe kuma akwai ko sai ka neme ni?
Eh, zan sa a nemo ka.
To ranka.
Duka zan samu, zan yi binciken da zan yi. Yau sannan sai in kira ka, sai a za mu kuma zama.
To ranka.
Za mu gayyace shi.
To na gode, na gode. A huta lafiya.
Idan ka shiga matsala sai ya taimake ka. Daɗi ko wahala ba su sa ya
Gaskiya Alhaji Allah, gurin nan fa fili fa yayi kyau fa yadda ake buƙatar sa.
Wannan shine
Ƙwarai ku ɗan Lami. Ai guri yayi.
Eh, gaskiya ne.
Guri yayi sosai.
Gaskiya ne.
Kaga gurin yana da fuska biyu.
Ai
Can ga fuska, nan ma kuma ga fuska.
Eh. Gaskiya ne.
Ai ni na fi son irin wannan cinikin wanda mutum zai zo min a magauce.
Haka.
Na ƙarasa buge shi ni.
Ayya.
Na na bashi kuɗi.
Ba irin wannan asu ake cin riba, asu ake samun kuɗin.
Shine.
Ai abin da Alhaji Abba bai gane ba kenan, yasa yanzu yake a tsiyace.
Ranka ya daɗe, da Alhaji Mati.
To Alhaji Mati.
Ai ni na fi son in samu guri, in samu mutum in doke shi kawai.
Ai irin wannan ai yafi Alhaji dama irin haka.
Wa alaikum salam.
Alhaji Mati.
Ah, ranka ya daɗe. Mai gari, barka dai.
Alhaji Mati.
An wuni lafiya?
An yi Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gari, ya jama'a? Za a je unguwa kenan.
Mu dan fito ne, to dama ina dan neman ka.
To Allah ya sa lafiya.
Kan maganar wannan kuɗin da Malam Naziru yayi.
Ok, magana ma Naziru?
Yawwa.
To.
Ne gaskiya akan lamarin nan.
To.
Cewar ya baka kuɗin nan ko bai baka ba?
To ranka ya daɗe dai.
Eh.
Malam Naziru, magana ta gaskiya.
Yawwa.
Bai bani kuɗi ba.
To.
Dan da ya bani kuɗi, ranka ya daɗe, ba zan ɓoye maka ba.
To ai Alhaji Mati, ya kamata a ce tunda Malam Naziru dai mutumin kirki dai, ai ba zai zo ya ma ƙarya ya ce baka bashi kuɗi, bai baka kuɗi ba.
To ranka ya daɗe, yanzu ni na banza ne?
A'a, ba
Akan haƙƙinka sai a ce ma kai na banza ne?
Tsaya, tsaya mana, ba haka nake nufi ba.
To ranka ya daɗe.
Yanzu dai gaskiya.
Na'am.
Malam Naziru dai ana ganin sa dai babban mutum ne dai.
A babban mutum ne, ni ma na sani babban mutum ne, amma bai kawo kuɗi ba.
Ba zai ma ƙarya ba.
To.
Ba zai ma ƙarya ba.
Ranka ya daɗe, ma ban ma ƙarya ba. Kamar inda na gaya maka, bai kawo kuɗi ba, bai kawo kuɗi ba. Da ya kawo kuɗi, ai ɗan Lami zai sani.
To amma na ji kishin kishin cewar kana cewa za ka kai kotu.
Kwarai kuwa.
A bisa dalilin kana tutiyar cewar Malam Naziru talaka ne, sannan kuma ba shi da wata hujja ƙwaƙƙwara ta rubutu da kuka yi da shi.
To, ranka ya daɗe, hujja dai duk inda zai ƙwaƙulo ta ya je ya ƙwaƙulo ta, amma ga ni ga ɗan Lami, ba za mu yi ma ƙarya ba.
To amma dai wannan abun Ya kamata a ce an bi shi a sannu, ba sai an je kotu ba.
Kotu za mu je kotu. To, ranka ya daɗe, ka san dai a garin nan, ka san dai ba a taɓa dukiyata kuma a ce ba a biya ni ba.
Yanzu wannan abun ai kamata a ce kun sulhunta, an sulhunta abun nan, an yi haƙuri.
Ranka ya daɗe, maganar sulhu fa kawai a kawo kuɗaɗe. Domin ka san waye ni a garin nan. Ba a taɓa kayana a wanye lafiya. In kana so a wanye lafiya, to a biya ni kuɗi na.
Na san da haka. Na san da haka, amma dai ya kamata a ce ana kai zuciya nesa, ana yin haƙuri.
Yawwa. Gaskiya ne, Allah ya ba mu haƙuri.
To shikenan.
To a dawo lafiya, ranka ya daɗe.
Ba matsala, sai an
A dawo lafiya, ranka ya daɗe. A dawo lafiya, ranka ya daɗe. A dawo lafiya, ranka ya daɗe. To madalla, kai ɗan Lami, nan gurin za a samo wanda za su wannan.
Daɗi ko wahala ba su sa ya barka. Wannan shine aboki, aboki kaga.